Idan kina fama da ƙarancin nono, to ki kalla wannan bidiyon har ƙarshe, domin a wannan bidiyo zan mana bayanin me yake kawo ƙarancin ruwan nono da kuma hanyoyin da zaki bi domin ki ƙara ruwan nonon ki kina samu. Idan kina samun feeding bottle ɗaɗɗaya ne, yanzu zaki fara samun feeding bottle guda biyu zuwa uku a kowane rana. Yawancin sabbin amare, ko kuma in ce mata masu haihuwar fari, suna fama da ƙarancin ruwan nono, ba wai dan asalin ki haka daman Allah ya halicce ki baki da ruwan nono ba, a'a, kawai dai kina buƙatar taimako ne inda za a baki sirri da kuma hanyoyin da zaki bi domin ki bunƙasa ruwan nonon ki. A kuma wannan matsalar yana faruwa ne saboda rashin shiryawa shayarwa tun kafin lokacin haihuwa yayi. And yawanci hakan yakan faruwa saboda ke baki ma san mene abubuwa akan shayarwa ba, kuma gashi haihuwa ya zo, kin haihu, kin kalla babu ruwan mama. To ki kwantar da hankalinki, domin a wannan bidiyo ɗin zan faɗa miki duk hanyoyin da zaki bi domin ki sa ruwan nonon ki ya fara zuwa da yawa da yawa. Normally idan mace ta haihu, a kwanaki 5 na fari takan fuskanci ƙalubalen rashin ruwan nono. A wannan normal ne, ba za ta yi ruwan nono ba, saboda first ruwan nono da yake zuwa daman asalin shi kaɗan ne, kuma yana da matuƙar amfani sosai ga lafiyar jaririn ki. Sai sa zaki na kallon shi kaɗan kaɗan, amma bayan kin shayar ɗaya biyu zaki kalla ya zo ya fara zuwa yadda ya kamata. Ga hanyoyin da zaki bi domin ki ga kin ƙara ruwan mamanki. Hanya na fari shine ki tabbatar kina shayar da yaron ki akai akai akai. Kamar yadda muka sani, shi shayarwa based on demand and supply ne. Abin da yaron ki, the more yaron ki yana sha, the more ruwan mama da zaki na producing, zaki na samu. Yanzu misali, idan kina shayar da yaron ki bayan kowane awa biyu biyu da kuma wadda tana shayarwa daga zaran yaro ya nemi mama, yanayin ruwan nono da zai zo muku daban-daban. Shi yasa shayarwa akai-akai yana da matuƙar amfani. Sai hanya na biyu da zaki bi ki samu ruwan nono, ki tabbatar yaron ki ya kama ruwan bakin maman mai kyau. Idan yaron ki bai kama ruwan maman mai kyau ba, that means ruwan maman ba zai fita daga cikin nonon ki yadda ya kamata ba, and yaro ba zai samu isasshen nono ba. And the more ruwan nono yana zaune cikin nonon ki ba bai fita ba, to that ba ki na producing enough breast milk ba. Sai sa yana da matuƙar amfani ki tabbatar kin sa wa yaron ki ya kama bakin maman mai kyau, inda zaki kalla ya kama, ba wai nipple kaɗai zai kama ba, zai kama nipple da kuma waje baƙi da ya zagaye bakin nipple. Idan ba ku kalla bidiyon mu akan yadda zaki sa yaron ki ya kama bakin mama ba, to ku duba description box, za ku kalla link, sai ku danna ku je ku kalla wannan bidiyon. To idan kin tabbatar yaro ya kama bakin mama, kin kalla nan na jaririn ki yana haɗuwa da mamanki, and kuma yaron bakin maman, leɓen jaririn ki ya lanƙwasu ta baya yadda ana kallo kamar na kifi ko wani abu makamancin haka, yana nuna cewa yaron ya kama mai kyau. Sai kuma abu na gaba, shi kuma ki daina canza nonon ki, amma canza yaro daga wannan mama zuwa wannan mama da wuri wuri. Yawancin mata zaki kalli da an fara shayarwa ko minti 10 bai ba, za a canza wannan yaro daga wannan nono zuwa wannan yaro. Hakan kuma yana sa yaron baya iya ƙarasar da asalin ruwan mama da yake cikin wannan nono. Idan ba a ƙarasar ba kuma, ba yadda sabo zai ƙara fitowa. Sai sa yana da matuƙar amfani ki tabbatar kin shayar da yaro ya ƙarasar da ɗayan mama kafin ki canza shi zuwa ɗayan mama. Sai na gaba kuma, in kina shayarwa, ki bar yaro ya sha ya ƙoshi ya bari da kanshi, ba wai ke ki ce ai likitoci sun ce minti 20 ne za a shayar, ko kuma a'a an ce minti 30 ne. A'a, kowane yaro fa da yadda yanayin jin yunwan shi. Kamar yanzu a ce ku ne a gida, an zuba abinci, kin san da mai gida kin zuba mishi abinci kaɗan, ba lallai ya ishe shi ba, saboda yana aikin ƙarfi, yana fita da suwa. Haka yaron ma, based on buƙatun yaro, kowane yaro daban-daban ne, wani yana ci da yawa, wani baya ci da yawa. To ki bar yaron ki ya ci yadda ya kamata, ya sha yadda ya kamata har sai ya ƙoshi ya. Idan kuma ke kina ɗaya daga cikin maman da suna matsa ruwan nono, to ki matsa nonon ki bayan kin shayar, pumping, wato kina amfani da breast pump kina matsa nono, ki cire irin a kofi ko wani abu makamancin haka. Idan yaro ya sha ɗin, already ruwan maman, let down reflex an yi activating nashi, inda ruwan maman zai na saukowa da kanshi ba tare da kin sha wahala ba. Sai abu na gaba, shi kuma yana da matuƙar muhimmanci. Yawanci mata sai ka ce ka ji suna cewa ba na samun isasshen ruwan nono, kaza da kaza, kaza da kaza. Amma kin ce min zo an ce kina ci abinci, za ta ce miki ina ci abinci, wani kalan abinci kika ci, hajiya ta? Cin abinci mai gina jiki yana da matuƙar muhimmanci ga mace mai shayarwa, domin idan baki ci abinci mai kyau ba, yaron ki ba zai samu ruwan nono mai kyau ba. Sai sa yana da kyau ki ci abinci mai gina jiki kamar more of protein, Da dai sauransu, wanda yana da matuƙar amfani, ba ki je kina cin shawarma, cabbage da dai sauransu. Sai abu na gaba shine maintaining hydration, ruwan jikinki. Maintaining na ruwan jikinki yana da matuƙar muhimmanci. Sai sa kakanni da iyaye zaki kalla suna cewa idan mace ta yi jego, zaki kalla za a ce ba ki sha normal ruwa ba, kina shan ruwan zafi. Zaki kalla za ana kawo miki ɗan pepper soup wannan da su waye duka dan a yi maintaining na ruwan jikinki. An yi maintaining ruwan jiki, zaki kalla ruwan nono zai ƙaru. To yana da matuƙar amfani a ce kina shan ɗan shayin nan, ɗan kunun nan dai da ruwan zafi nan, kina ɗan sha akai akai, ruwan ɗumi dai kina sha akai akai, hakan zai taimaka miki wajen ƙara ruwan nonon ki. Sai abu na gaba kuma yana da matuƙar muhimmanci, kuma yawancin mata ba sa bada muhimmanci. Sai ka kalla mace ta haihu, ita ne zirga-zirga daga nan zuwa nan, especially matan mu na asibiti ba sa zama, daga wannan ya zo gaisuwa, wancan ya zo gaisuwa, ba za a bar mai jego ta huta ko wani abu makamancin haka ba. Idan har mai jego bata huta ba, ko kuma mai jego tana cikin gajiya ko tana cikin tashin hankali ko wani abu, kafin ki ce me zaki kalla an nemi ruwan nono an rasa. Ba magani ba, ko me aka baki ba za a samu ba idan har baki kwantar da hankalinki ba. Shi yasa yana da matuƙar muhimmanci ki kwantar da hankalinki a matsayinki na uwa, kuma ki samu hutu da kike buƙata a rayuwanki. Sai abu na gaba shine ki guji bawa yaron ki feeding bottle a kwanaki fari ko kuma wata, like sati 6n farko. Ki guji ba yaron ki feeding bottle a cikin like sati 6 na fari, domin in kin ba yaron ki feeding bottle ya fara sha, ke kuma ba za ki samu damar da za ki na shayar da yaron nan akai akai ba, ko kuma kina matse ruwan nono yadda ya kamata ba. Idan kuma ba a yi haka ba, kin ga ruwan nono baya fita, to hakan ba zai sa kina samun ruwan nono da yawa da yawa ba. Sai sa yana da matuƙar muhimmanci ki sha ruwan mama, like ki ci gaba da shayar da yaron ki. In ma za ki bada feeding bottle, ki bari sai bayan wata 6. To a rashin ruwan mama ya zama irin kaman gama gari ne a duniya yanzu. Kowace mace ta haihu sai ka ji ana ce ba ruwan nono, ba ruwan nono, ba ruwan nono. Ba laifin ki ba ne kuma ba laifin jikin ki ba ne, a'a, abu ne da yake buƙatan tallafi kuma da kuma hanyoyi. Idan kin bi hanyoyin da muka faɗa a cikin wannan bidiyo ɗin, insha Allahu zaki shayar cikin kwanciyar hankali, kuma ruwan nono ya zo fata-fata, har sai dai ki ce kin ba wani. Idan kun ji daɗin wannan bidiyo, kar ku manta ku yi mana liking na wannan bidiyo, ku yi subscribing na channel namu, sannan ku yi sharing da sauran ƙawayenku domin bidiyo mai tafi inda muke buƙata. Sai kuma ku kasance da ni a wani bidiyo inda zan ba ku hanyoyi da za ku bi domin ku yi shayarwa cikin sauƙi ba tare da kun sha wahala ba.